Da Sayyidina Usman ya gama, sai ya ainihin ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zauna irin wannan mazaunin nawa, ya yi alwala kwatankwacin alwalan nan tawa. Sannan ya ce duk wanda ya alwala irin tashi, ya tashi ya sallar nafila raka'a biyu, Allah zai gafarta mishi dukkanin zunuban shi. Da haka musulmi, ku rinka yin alwala irin ta manzon Allah. Wannan kuma ba za ku iya ta a ko'ina ba sai kun je wurin malaman hadisi. Malaman hadisi su kaɗai ne a duniya suka iya alwala irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su ne waɗanda suke ɗaukowa kai tsaye daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sannan sallah Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sahabbai masu ɗimbin yawa irin su Abu Ubaidin, irin su Abu Qatada, irin su Abu Sa'idin, irin su Jabir, sun ruwaito ga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake sallah. Babban malamin hadisin duniya, Abu Abdurrahman al-Imam al-Allamah al-Muhaddith al-Faqih Muhammad Nasiruddin al-Albani, Allah ya gafarta mishi, ya rubuta shahararren littafin shi mai suna Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Siffar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga kabbara harama har zuwa sallama kamar kana ganinta. Wannan littafin mun karanta shi yau shekaru 17 da suka gabata. Kasusuwan suna nan guda 88, ka je ka saurare su. Sannan wannan sallar mun aikatar da ita a aikace, tana nan ana sai da ita akan kasusuwa na CD. In ba haka ba, ka je ka duba ainihin YouTube, wato ka je ka duba fage na bidiyo na intanet, za ka same ta gaba ɗaya, kuma za ka iya kwashe ta ka ɗora a handset ɗinka ko a kwamfutarka. Wannan irin sallar ita ce sallar da ake magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda ka ji ana maganar sallah, to ba sallar gargajiya ba. Duk sanda ka ji ana maganar sallah, ba sallar malaman fiqh ba. Duk sanda ka ji ana maganar sallah, ba sallar yan gaggawa masu son zuciya ba. Don haka sai an tsaya, duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, sai an dube shi, an yi nazarin shi, an aikata shi. Muhammad Nasiruddin Al-Albani yau shekaru kusan 60 da suka wuce ya ba da labari a sharar fage na wannan littafi. Ya ce gaskiyar lamari, abin da ya kai shi ga rubuta littafin shine yana karantar da almajiran shi littafin at-targhib wa tarhib, sai ya ga irin bayanai da falalar sallah da Annabi ya faɗi. To amma sai wani tsokaci ya ce, to amma fa wannan irin falalar da daraja na sallah ba za a samu ba sai an yi irin ta Annabi din, tunda Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Saboda Annabi ya gaskata musu wannan umarnin fa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya zo masallaci yakan haye kan mimbarin shi matakalar farko, ya kabbarta sallah har a yi karatu Fatiha da sura da ruku'u da ɗagowa, sai ya rage za a tafi sujuda, sai Annabi ya sauka da baya, sai ya sujuda a ƙasa. Idan ya ɗago, sai sake komawa. Idan ya koma har a idar da sallah, sai miƙe ya hau kan mimbari, sai zauna, sai ce inna ma sana'atu hadha lita'tammu bi. Jama'a, na yi haka ne don ku koyi da ni, wa lita'allamu salati, don kuma ku koyi sallata. A cikin wata riwaya ta wannan hadisi, wa lita'allamu salatahu, don ku koyi ya ake sallah akan mimbari in ta kama. Waye ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen isar da saƙon Allah? Babu shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Manzon Allah ya isar da saƙo, ya koyar, ya karantar, ya lurar. Dan haka ɗan uwa, sallar ka ta yi daidai da irin sallar manzon Allah? Ma'ana, duk abin da kake a sallah kana da hadisi a kai? Duk abin da kake a sallah ka je wurin malamin hadisi ya koya maka? Sai da ya zama tun daga tsayuwar sallah, jama'a, yaya Annabi yake tsayawa, sahabbai ba su da kai game da wannan ba, sai da suka nuna cewa in ya tashi tsayawa, kafafuwan shi yana tsaye da su ne su fuskanci alƙibla. Wannan ya zo a cikin hadisi sahihi da al'imamu Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibnu Majah suka ruwaito daga sahabi Abu Humaydin Sa'idi.
Ya tara sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama su 10. Yaro ne da wuce shekara 25 zuwa da bakwai ba. Ya ce, "Dukkan ku na fi ku iya sallar manzon Allah." Sai suka dubi ya yi musu karan tsaye. A cikinsu akwai dattawa, akwai manyan malamai. Suka ce, "Kai ɗin yaushe ka musulunta? Ka riga musulunta ne? Ka fi mu ɗaukan karatu." Ya ce, "Na dai fi ku." Suka ce, "Yi mu gani." Da ya miƙe tun daga tsayuwa sai ya ce, "Kun ga yadda Annabi yake." Ma'ana yanzu ba bayani ne da baki ba jama'a, ma'ana ba theory ba ne, a aikace nuna musu. Ya tsaya kafafuwan ya tsaye da su suka fuskanci alƙibla. Ya ce, "Kun ga haka haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallam." Suka ce, "Mun ji ɗaya. Ya yake kabara harama?" Ya miƙe yatsun shi zara-zara ya haɗe su. Ya ce, "Kun ga haka Annabi yake sa hannayen shi daura da kafaɗin shi." Suka ce, "Mun ga wannan." Ya ɗora hannu a ƙirji haka, tafiya, tafiya, tafiya. Shi kawai malam, bashi, bashi, bashi kawai. Fahimta jama'a? Ya ainihin koyar da su komai da komai. Da ya zo ruku'u ya nuna musu yadda bayan Annabi ke miƙe. Da ya zo sujuda ya ce ga yadda Annabi yake yi. To abin ban mamaki jama'a, don ku gane ba abin da sahabbai ba su ruwaito ba, ina Annabi ke aje idon shi in ya kabbara harama? In yi Allahu akbar, ɗage fuskar yake, sunkuyarwa yake yi? Sai ce farama bi basrihi makana sujudi. Idan ya kabbara harama, idon shi sai aje shi inda zai yi sujuda. Sarki ya tabbata ga Allah. Ba nan ba, idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi sujuda, yaya yake aje kafafuwan shi? Abu Humayd bin Sa'id ya ce Annabi yana haɗe kafafuwan shi haka. Ka duba a nan wajen tsayuwa, ya ce Annabi na buɗe kafafuwan haka ya sa su su fuskanci alƙibla, amma in ya sujuda fa, ya ce sai ya haɗe kafafuwan haka haka, ya ce haka. Sannan yatsun ina yake aje su? Ya ce yatsun shi kuma sai ya ainihin kwantar da su sai su fuskanci alƙibla. Ma'ana waɗannan sahabban kamar miƙewa suke suna ganin ya Annabi yake don zo su gaya wa duniya. Duk sahabbai su gama yin wannan ya tafi a tutar babu. Sai a ce wai an tsananta wa mutane, dole sai sun yi wannan. Yon ba a tsananta maka kayan sallah Annabi ba, ka sani in ka je a ce waqifuhum innahum mas'ulun, a tsaye da su za a tambaye su ba su yi sallah ba. Ko kun fahimta jama'a? Malamin da ke karantar da kai physics zai iya karantar da kai mathematics. Malamin da ke karantar da kai English language zai iya karantar da kai English literature. Malamin da ke karantar da kai hadda Qur'ani zai iya karantar da kai tajwidi. Idan yau yana karantar da kai physics, gobe yana karantar da kai mathematics, lokacin jarabawa idan ya rubuto maka jarabawa ta physics, sai ka ɗauki answer sheet ɗin sai ka amsa mathematics da yake karantar da kai, kuma amsoshin suka zama daidai, formulation da komai ya zama daidai, will he mark you right? Zai baka amsa kaci? Asalin abin da ya cuce mu a ƙasar nan jama'a, yawancin mutane 'yan bid'a ne suka karantar da su. In ba haka ba za a ce magana Annabi ba ta da kima. Ana ce maka Annabi ya ce, sai ka ce ka matsa wa mutane, ai duk wanda aka yi yayi. Kai kenan ai ko da Annabi bai da ma'ana, da na Annabi da na wane yayi kenan. Yanzu muhimmancin Annabi babu shi. Wallahi sai an yi sallah irin ta Annabi za a samu rahama jama'a. Maliku dan Huwairith sahabi ne, Balarabe ne, mutumin Kufa. Suka zo suka koyi karatu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka tashi tafiya sai ce, "To manzo Allah, idan an zo sallah ya za a yi a garinmu?" Ya ce, "To abu na farko dai, izhabu ila ahlikum fa'allimuhum, ku koma garinku ku je ku karantar da su." Ka'ida ta farko kenan, ka je kayo karatu, koma garinku ka karantar da su. Ka'idar farko kenan. Wa sallu salata kaza fi waqti kaza, ya ce sallah kaza lokaci kaza, sallah kaza lokaci kaza. Wal ya ummakum aqra'ukum, wanda ya fi kowa iya karatu ya muku limanci. Sannan sallu kama ra'aytumuni usalli, idan kuka zo sallar za ku yi sallar ne irin yadda kuka ga ina yi. Maliku bin al-Huwairith sai ga to aiki ya samu fa, dama matasa ne, ana zaune zaman shan rake, zaman abubuwa.
Yanzu an je wurin Annabi an yi karatun sunna. Ya ce da muka dawo garinmu na Kufa, masallaci masallaci muke bi, ba lokacin sallah ba, sai mu je mu samu mutane suna hira, sai mu ce ku zo, ku zo, ku zo. Ce lafiya? Sai su ce daga wurin manzon Allah muke, kuma mun zo da gaskiya. Manzon Allah ya ce mu koya muku sallah, don haka a ja layi a yi sahu. Ce Allah ba ta mala, ba lokacin sallah ba ne. Ce eh, ai za a koya muku ne, lokacin yayi sai ku yi irin wannan. Abu Kilaba ya ba da labari ya ce da Malik ibn Huwairis ya zo masallacinmu ya jawo mu aka yi sallah ba lokacin sallah ba, ya ce sai muka ga yana zama irin zaman da limamin masallacin nan namu yake. Wane ne limamin masallacin nasu? Amr dan Salima. Amr dan Salima yana limanci tun zamanin Annabi, tun yana shekara 6 har ya kai shekara 86 shine liman. Mana shekara shi 80 da rawanin limanci a garinsu. Gashi yana sallah irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san cewa a lokacin da kuke kashe wa mutane gwiwar sallah ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ku ne musu asarar ilmomi masu yawa? To wallahi bari ku ji, musulunci ba zai zauna daidai ba. Yadda aka gyara karatun sallah, sai an gyara gaɓoɓin sallar. Ƙa'idojin tajwidi da ake bi yanzu dukansu ne malaman tajwidi suka ce wajibi? Ba akwai madda wadda take ja'iza ba, ba akwai madda wadda take kaza ba, ba akwai kaza ba, akwai kaza ba. Amma yanzu waɗannan yara da suka iya karatun Ƙur'ani suna yi kamar Ƙuraishawa. Akwai wanda ya rage yanzu wanda yake cewa ba daidai ba ne? Yanzu kowa da daidai ne ko? To sallar ma sai an gyara ta, sai an binciki yadda aka gano maddan nan wace iri ce, yaya Annabi yake a sallah, wannan harafin ya Annabi yake, aka gyara. Kenan yanzu an yadda irin wancan karatun da ake gairin magarubi alaihim wala ralina, an yadda ba daidai ba ne ko? Sai an yadda wannan sallar da ake ta gargajiya ba daidai ba ce. Saboda hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, dattijo Abu Qilaba ya shigo masallacin Annabi, mutumin ƙauye ne, ya zo irin wannan sallah ta gargajiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, irin wannan da iyaye da kakanni suka haife mu duk ana yin ta. Ya zo ya ce manzon Allah assalamu alaikum, ya manzon Allah ya aka yi kaza kaza. Manzon Allah ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma kai sallah ba kai sallah ba. A'a jama'a, mai mutumin nan yake nan? Kai dai ba za ka ce sallah ba tunda Annabi ya ce lam tusalli, amma kai yanzu me ka ga yayi? To Annabi ya ce bai sallah ba kuma. Ya sake zuwa ya bubbuga bubbuga, ya sake dawa, assalamu alaikum ya rasul. Manzo Allah ya ce wa alaikum salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Irji fa salli, bai ce irji fa a'id sala mai sai ce fa salli, je ka kai sallah, fa innaka lam tusalli, sam ba kai sallah ba. Ya sake na uku, ya dawo. Kai, dattijan ne ga aiki ba zai ƙare ba, sai ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da Allah da ya ɗauko ka da gaskiya, ma uhsinu ghayra hadha fa'allimni, wallahi ban iya wadda tafi wannan ba. Duk malaman garinmu wannan suke mana, irin ta na iya, ban iya wadda tafi wannan ba, koya mini. Manzo Allah ya koya mishi tun daga kabbara harama har sallama, sai da Annabi ya koya wa dattijan nan Khallad ibn Rafi. Hadisin shi yana cikin Bukhari. Malaman fiqh kaf sai suka sanya wannan hadisin suna, saboda wannan hadisi ya zama shine babban madogara game da sallah, hadisin musi'i salati, hadisin mutumin nan da yake bata sallah shi, da an faɗe shi haka shi kenan. Amma cikakken sunan shi Khallad ibn Rafi. Da yake nan sahabi Huzaifa ya ga wani yana irin wannan sallah. Baba, eh, shekara ka nawa kana irin wannan sallah? Ya ce ni shekara ta 40. Ya ce to shekara ka 40 baka taɓa sallah ba, da ka mutu kuma da a wani addini ka mutu. Shekara 40 baba na sallah irin wannan kake, eh, to baka taɓa sallah ba, kuma da ka mutu kana wannan sallah, to da a wani addini ka mutu, Allah bai da fayil ɗinka. Jama'a, waɗannan nassoshin aka dube su ba su isa su ta mana da hankali a koma a koyi sallah Annabi ba. Kun ji abin da ya dami Muhammad Nasiruddin Al-Albani da ya gama karantar da almajiran shi littafin At-Targhib wa Tarhib.
Ya ce to ai ba falalar ba, falalar ba za a ci ta ba sai an yi irin sallar da Annabi. Yau tun yana sallah a ƙasa har ya kai yana musu a mimbari, tun yana yin sallah a mimbari har ya zama a kan abin hawa, Annabi ya nemi musu sallah. Annabi bai da lafiya, madadin ya ce na je ka kai sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya samu wurin shi da ya saba sallah, sai ya zaman shi. Allahu akbar, sai ya kabbarta. Dukkaninsu su ma sai suka kabbarta suna tsaye. Da Annabi ya fahimci a tsaye suke, sai musu ishara su zauna. Sai ce ɗazu kun kusa da aka yi da sallah, ɗazu kun kusa ku yi irin yadda Romawa da Farisawa suke, shine babba na zaune, ƙanana kuma suna tsaye. Ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, liman an sa shi ne don ai koyi da shi. Fa idza salla jalisan fa sallu julusan ajma'ina, idan liman na sallah a zaune, kuma ku yi sallah a zaune gaba ɗaya. Wannan hadisi ne sahihi muhkami, ba a shafe shi ba. Dan malaman Najeriya sai ce eh to gaskiya ne, amma an shafe shi. Kai, wallahi an yi manzon Allah ta'addanci a Najeriya. Hadisin manzon Allah in ya saba fatawar malaman garin ku sai ka ce an shafe shi. Don haka Ahmad Shakir sai da ya ci kusan shafi 15 a cikin sharhin Risala ta Imamu Shafi'i yana faɗa dangane da wannan hadisin. Hadisi ne mai kyau, ba a shafe shi ba. Yau in liman bai da lafiya amma zai iya yin sallah a zaune a masallacin nan namu, ya zo ya zaman shi, mu ma kuma duk mu zauna mu bi shi. In an taba ka, buɗe musu Bukhari. In sun ce ba sani ba, sai ka ce yau kun sani. Yau tun da 'yan Najeriya suka iya ɗaukar ƙarya irin ta jaridar Punch da Concord da Disney da wacece wacece, ba za su iya ɗaukar gaskiyar da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim ba? Ku buɗe ku karanta musu. Mutum ya ce ba zai yi ba, sai a ce Allah ya raka taki gona. Amma mu nan a haka muke dama, abin dama da muke jira kenan. Sanda aka kawo gyara game da karatun Qur'ani, ba haka aka yi ta yi da su ba? Suka ce wannan an so a ci mutuncin Alqur'ani ne, mu tuntuni muna cewa gairin magalubi alaihi wala. Yanzu ka zo ka faɗi ka ji ɗanka ma ba zai bi ka sallah ba. Can Muciya, masallacin liman tsakiyar anguwar Muciya, liman ya zo yana karatu gairin magalubi alaihi wala ralin, sai wani yaro ya ce rariya kenan, sai ruga da gudu, rariya kenan, sai ruga da gudu. Shi ne ɗanka ma ba zai bi ka sallah ba. Don haka yanzu ba kowa ya gyara ba. Haka sallah muke cewa a gyara, haka azumi sai an yi irin na manzon Allah, haka aikin hajji sai an yi irin na manzon Allah, umra sai an yi irin ta manzon Allah. Ya manzon Allah ke aurar da 'ya'yan shi, haka za mu yi. Ya manzon Allah yake kaza, komai sai an bi nashi. Shine Allah kaɗai ya aiko shi, ya amince da shi. Aminullahi shi matuhul wafa'u, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.